Masu kallon mu, har yanzu muna cikin shirin Mu Shakata, shirin da muke tattauna da jaruman fina-finan Hausa da masu barkwanci da mawaka da makamantansu. A yanzu muna zangon ma'abota barkwanci. Alaga mata mala, ina sunanka?
Sunana Muhammad Awal Idris na Kumbo, wanda aka fi sani da Dare.
Ba malam ba?
A Dare.
Me yasa ya zama ba malam ba?
Ba karatu.
To shikenan, Muhammad
Awal Idris na Kumbo, wanda aka fi sani da Dare.
Haka ne, haka ne. To madalla. To yanzu kamar kafin mu yi nisa mu ci gaba, bari mu fara da babban aminanka, marigayi Rabilu Musa Ibro.
Allah ya ji kansa.
Ya rasu a lokacin da kowa yake bukatarsa. Lokacin da aka gaya maka rasuwar wannan bawan Allah, ya kaji?
To ni dai ba zan ce dai ga yanayin ba, yanayin dai ba mai daɗi ba ne.
Ba daɗi.
Ba daɗi.
Haka ne. To Allah ya gafarta masa.
Amin, amin.
Duk wanda ya san Ibro ya san Malam Dare ya san 'yan hannu ne da juna. Yanzu bayan baya raye, wane ne kake jin ɗan hannunka a harkar wato barkwanci?
Mutum biyu.
Dawa dawa?
Daushe, Bosho.
Biyan nan? Me yasa?
Sai kuma abin da ya sauka.
Eh, da sai abin da ya sauka. Me yasa suka zama?
Saboda su ne makamantansa.
Haka ne.
Ka gane me nake nufi?
To a yi ƙarin bayani.
Eh, su ne makamantansa, abin da yake yi shi su ne suke yin shigen irin nasa na barkwancin.
Haka ne. To amma ya gamsuwar masu kallon, kuna jin wani bayani haka?
Ana gamsuwa.
Ana gamsuwa.
Ba laifi.
Duk wanda ya san ka da ka ce kai ba malam ba ne, amma dai mutane su ne ma kallon malam, shi yasa ma ke ce Malam Dare. Ina sunan tukuna da farko ma ya samu asali, Dare?
To wani wasa ne na CTV.
Gidan talabijin.
Eh, talabijin CTV, eh, aka yi shi, mu biyu yan 419 ne, ɗaya Da'u, ni kuwa Dare. Da'u fataken Dare.
Mazambata.
Mazambata ne a fim ɗin.
To.
Eh, amma a fim ɗin.
Abu ba kwa zamba a fili?
Eh.
To shi kenan, daga nan ka samu Malam
Daga nan aka samu daren.
Aka samu daren.
Eh, da daren aka fara towa, ana towa.
Har aka zo ga malam.
Eh, malam din ma abin da ya sa wani dalili ne ya sa aka makala ta.
Haka ne. To a yi wa masu kallo bayanin dalilin?
Eh, za a iya.
Ja mu je.
Akwai wanda yake jan fim, yake jan aya a fim, ba ni ba ne. Sai aka yi faɗa da shi, ni wanzan nake. Sai shi marigayi Ibro ke cewa da ni in ajiye wannan zabira in ƙyale ta. Yana kallon wanda yake jan aya can a baya, in ni zan ja ayas ina kallon shi, a tunaninsa mai yiwa zai fi ni in ci gaba da jan aya. Shi ne tarihin, ba sai mun yi dogon surutu
Ba sai an yi dogon zance ba. Na yadda da wannan. Duk kamar ɓangaren malam ɗin da nake kai a haka, mutane suna kallon ka malam, amma in ka burkice sai ka yi ta shata da ya ce da rana ka gani kamar malami, ba su dare in rikice shaidani. To rikicewar da kake yi din, ya kake rikicewa ka zama Malam Dare, ka bar malam ɗin?
To kai kai, na gaya maka, na gaya ma cewa na ce maka Sa'adu Zungur ya ce in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya. Na gaya ma wannan.
To tsaya da ka dawo mana Muhammad Awal yanzu a yadda kake, ka gane a ainihin ka rasa wato ainihin Gulu, ka rasa Ibro, ka rasa Tsigai, haka ne? Ka rasa Yautai. To wani zuƙiya kake wa ita mutuwan ne kai yanzu ko ya ake ciki?
Ba zuƙiya nake mata ba.
Ko
Lokaci ne bai zo ba. Bari mu gaya ma wani abu da ya tashi hankali na ran nan.
To.
Wani fim ɗinmu ne, Kawaju.
To Kawajo, eh.
Sai na sa zan kalla, sai da aka ci kusan 2 bisa 3 fim ɗin ban ga mai rai ba.
Gaba ɗaya?
Eh wallahi, daga farkon fim ɗin ana tafiya, yadda aka ci kusan 2 bisa 3 fim ɗin Duk sun mutu, ban ga mai rai ba.
duk sun rasu.
Can sai na ga da balo ya faɗo. Daga nan ma na ce na tashi kawai na fita.
Inna lillahi. Ba daɗi.
Babu daɗi wallahi.
To Allah ya gafarta musu, Allah ya ba mu cika da kyau da imani.
Amin.
Daga cikin tafiye-tafiyen da kuka yi, Wanne ne wato ko zan ce ba za ka iya mantawa saboda abin da ya faru a ciki?
Na wahala ko daɗi?
Duk biyun.
Ghana.
To, na daɗi ne?
Eh, ko da ke mun taso daga Abuja ne. Mun je Abuja ne, mun dawo, muke dan tsayawa muna huta, muna tsayawa. Abuja dai an ji daɗi.
A can.
Amma a can.
Amma da aka tuwo hanya.
Amma da aka tuwo hanya
Labarin
aka zo, eh wallahi duk tafiya gaba ɗaya ba wanda bai guda ba.
Guda?
Eh, ni ka tare wa ne a banɗaki. Ranka daɗe.
Me kuka ci? Abincinsu?
Ina zaton dai shi ne.
To Allah kowa Allah ɗaya gari ban.
Eh, wannan tafiya an sha wahala gaskiya.
To na daɗi ba?
Na daɗi Sudan.
To.
Dan daga saukar mu airport aka ɗauke mu sai restaurant. Ni dai haka na zuba ido na ga nama ya kusa kala 20.
Daban-daban su Yaya?
Daban eh wallahi.
Akwai da yake kai malami ne, akwai addu'ocin nama ne daban ko take
Eh, bismillah. To ce addu'ar nama sai bismillah.
To yayi daidai. Akwai wata tafiya da kuka yi wadda na ji ita marigayya Tsigai tana bayani. Wato inda kuka je wani mai mugun sauro. Ko wajen ba gane?
Ba wajeji ba ne.
To.
Ba gani. Mu dai haƙura mu na manta ni da waye muka haƙura da bacci, muka zo muka samu banci muka saka muka zauna.
Ba maganin sauro ne gogo?
Ba zai ba.
Me yasa?
Ya yi yawa sauran. Kamar misali, kamar a kashi yanzu kuda ya zo yana bi.
Baka da
Haka in dare ya yi sauro yake bin mutane.
To amma su mutanen garin suke
Sange suke sa, mu kuma ba mu da sangen, kuma ba mu shirya samun sangen ba.
Gayyata ku aka ko kuka je?
Wallahi mu muka kai kanmu. Ka san a baya muna da tafiye-tafiyen mu, ba gayyatar mu ake ba, mu muke shiryawa mu zuba jakankunan mu a mota mu tafi. In mun je gari, in je in ga 'yan sanda, in kama hotel, in je in nemi gidan wasa, in samu 'yan ƙato da gora a gari su taimaka mana mu yi abin da za mu yi, abin da za a samu mu yi gaba wani garin ba.
samu abin da
Da haka ake.
Haka.
Eh, a can baya.
Amma daga baya da tafiya ta yi nisa kuma.
Da Tafiya ce tafiya, ba ma a da lokacin wannan yawace yawacen sosai.
Kun taɓa artabu da waɗansu mutane wanda har suka dinga sa muku ƙarfi a nan cikin garin Kano?
Mutanen ka ne ya ce?
A mutanen Kano. Ya ta karke tsakaninku ne? Domin na ga har da hotuna na shi an kai wa marigayi Rabilu Musa, an yanke shi a nan, amma dai bata
Bata kama saboda ai dan tauri ne.
To
Wuka ba ta cin sa, amma baya jin tsoron ta. A'a, ni da suka leko ta suka ce da suka leko za a cacime ni, sai wani ya ce, a wannan malami ne, ku ƙyale shi.
Ku ƙyale shi.
Ku ƙyale shi.
Wannan ce ta tsiratar da kai.
Wacce na wannan dalilin ne.
Amma misali da ka ci.
Amma an mun sata ba.
Subhanallah.
20,000.
To Allah mai da alheri.
Amin.
Misali da sun soka ma ƙarfin yaya?
Shiga zai.
Au dama. Malam Dare, muna godiya. Muhammad Awal.
Idris na Kumbo.
Idris na Kumbo. Masu kallo, kun ga yadda ta kasance da mu da wannan ainihin mai jarumi mai barkwanci, kuma ɗaya daga cikin wanda zama kusan shine wancan group ko in ce ƙungiya ta take ƙarshen Rabilu Musa Ibro marigayi kenan, domin kusan shine yake kula da duk abin da zai zama an yi daidai, an tafi daidai, kuma an zauna lafiya da abokan sana'a da sauran mutane. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode da kai.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kafin ka tafi, wataƙila ko za ka tabbatar musu da cewa Malam Daren ne gashi kafin mu yi sallama.
To me zan yi?
Ya gaya musu duk abin da za ka gaya musu, yi musu kuka in za ka iya.
Kuka?
Eh, ko ba ta yi ma mutuwa a cikin fim ba?
Mutuwa kai.
To yi musu kuka. Zai shiru shiru shiru. Masu kallo, a huta lafiya.
Na wuce lafiya.